Zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a karo na uku ya shawarci al'ummar jihar Kano, musamman ma hukumomin gwamnati mai ci ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da muƙarrabanta, kan cewa kar su kuskura su wawari kuɗin gwamnatin jihar Kano wajen yin amfani da su a zaɓen cike gurbi mai ƙarasowa. Sakataren zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, shine ya fitar da wannan sanarwa da yammacin wannan rana ta Alhamis, inda ya ƙara da jan kunnen hukumomin gwamnati, musamman ma ƙananan hukumomi 44 da suke faɗin jihar Kano, kan cewar kar su kuskuren karɓar waɗannan kuɗaɗe waɗanda aka ware don yin amfani da su wajen yin zaɓen cike gurbi mai karatowa. Inda ya ce suna da ingantaccen rahoton an ware wasu miliyoyin kuɗaɗe wanda za a yi amfani da su a wajen wannan zaɓe. Sai dai Dawakin Tofa ya jaddada cewar wannan shawara ce ba umarni ba, domin gujewa abin da kaje ya zo a nan gaba.
Sunana Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun zababben gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda muka saba, mukan ba da shawarwari daga lokaci zuwa lokaci a daidai wannan lokaci na shirye-shiryen karɓar gwamnati. Zan yi amfani da wannan dama a wannan dare na Alhamis 13 ga watan Afrilu shekara ta 2023 domin sake bijiro da wata shawara ta musamman a madadin His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da wata almundahana da take faruwa a wannan jiha tamu mai albarka. Muna da cikakkiyar masaniya na irin kuɗaɗe da gwamnatin jihar Kano ta ɗiba ta tura wasu ƙananan hukumomi domin yin amfani da su a wannan zaɓe da za a gabatar ranar Asabar mai zuwa a ƙananan hukumomi daban-daban. Labaran da muka samu sun tabbatar da cewa ya zuwa yanzu ƙananan hukumomin Doguwa, Nasarawa da Wuldi da dai sauransu sun samu aƙalla naira miliyan 60-60 zuwa sama domin fitar da su a yi amfani da su ya zuwa ƙananan hukumomin da za a gabatar da wannan zaɓe don ɗauko 'yan daba su cutar da al'umma su kuma tayar da hargitsi a wuraren da za a yi wannan zaɓe. A saboda haka muka ga dacewar ƙara fitar da wannan shawara domin kira ga shugabannin ƙananan hukumomi da sauran abokan aikinsu, musamman daraktoci na ƙananan hukumomi wanda aka fi sani da DPMs, da ma'aji-ma'aji wato treasurers, da sauran ma'aikata a matakin ƙananan hukumomi da matakin jiha, da cewa duk wanda ya san yana da hannu a wannan almundahana da ya tabbatar ya zare hannunsa cikin ƙanƙanin lokaci, tare da tabbatar da cewa dukkanin waɗannan kuɗaɗe da aka ɗiba domin yin wannan aiki na zaɓe da su an mayar da su daidai inda aka ɗebe su domin gudun ɓacin rana. Muna tabbatar da cewa da zarar gwamnati mai kamawa ta karɓi gwamnati, za a yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa duk wanda yake da hannu wajen yin wannan almundahana ta ɗibar kuɗaɗen al'umma zai fuskanci hukunci daidai da laifin da ya aikata. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.
Kafin zuwan wannan ne sati 2 zuwa 3 da suka gabata, zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shawarci al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda suka sai filayen gwamnati, da su dakata da gine-gine. Kazalika ya shawarci bankunan 'yan kasuwa na gida da na waje da su guji baiwa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje bashi a daidai wannan gabar. Wanda bayan wannan shawarce-shawarce da ya bayar, gwamnatin jihar Kano ta fito ta kalubalanci batun nasa, wanda ta jaddada cewar har kawo wannan lokaci ita ce take da cikakken iko a jihar Kano, ba shi zababben gwamnan ba, wanda ta zarge shi da bada umarni da sunan shawara.